An yi bikina da kwana 16 aka shiga lockdown, shi yasa ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Wani ci gaba da muka sake samu ƙarƙashin Baba Buhari, Bauchi North East ne. An tona mana man fetur wanda muna tsammanin nan gaba jihar Bauchi za ta amfana da 13% derivation, kuɗin da ake bayarwa irin na 'yan Niger Delta. Mu muna ga mun samu ci gaba.
Akwai wasu ƙalubale da muka fuskanta a baya wanda ban taɓa yin tunani akan cewa za mu iya wuce wannan lokaci lafiya ba, kuma sai gashi Allah ya tabbatar mana mun ga wannan ƙarshen lokaci lafiya.
Ina tunawa da mulkin Buhari ɗaya da cewar na gode Allah, Allah ya kawo ni ƙarshen mulkin nan na gani, amma ni a rayuwa na ban taɓa tunanin zan iya ganin ƙarshen mulkin Buhari ba.
Da canjin kuɗin nan mun samu mummuna, mun shiga mummunan yanayi game da wannan canjin kuɗi da aka kawo, saboda sakamakon an yi wani lokaci cikin watan Ramadan mai albarka an sha ruwa mun rasa abin da za mu ci sakamakon babu cash a hannunmu.
Na shiga makaranta, ma'ana university kenan, a shekara ta 2018. To da niyyar cewa zan kammala ta shekara ta 2022. To kuma Allah da ikonsa, a wannan mulkin na Buhari sai muka samu akasin cewa an samu strike, har ta kai ma kusan shekara 2 ma muna ƙasa.
Abin da zan tuna a mulkin Buhari wanda ba zan manta ba shine azumi a lockdown.
An samu zaman lafiya, tsaro ya inganta. Mun gani bayan ya hau bama bamai ba sa tashi. Waɗanda suke bin mutane har gidansu yanzu su ake bi har jeji ana halaka su.
In ka diba yankin Zamfara, yankin Maiduguri, yankin Katsina, duk inda ake tashin tashina an samu sauƙi. Ba za a ce dai an samu lafiya gaba ɗaya ba, amma dai an samu sauƙi.
Sakamakon kafin ya hau, irin alƙawarkan da ya mana, zai kula da mu, zai duba mu, ba wani wata matsaloli da za a na samu ɓangaren karatu da ɓangaren ilimi dai da tsaro da abubuwa dai da dama alƙawarkan da ya ɗauka.
Mun sha wahala ta ɓangaren kayan masarufi. Komai ya tashi ba kamar yadda muka sani da ba. Wake, shinkafa, masara, dawa. Akwai abubuwan da ba ma ci a da, amma yanzu waya ta sa dole muna siya muna ci, saboda da mun fi ƙarfin abun, amma yanzu dole sai mun siya abun sakamakon ba mu da abin da muke da shi a da.